Daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Mu rabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale za su faɗe su a Sunna TV.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Sai ku biyo mu da kallo a shirinmu da Malam Abdullahi Bako Jigwani tare da tauraron mu a yau Mahabubi.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Kamar yadda kuka sani, shirin Daga Taurarin Mu shirin da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka don tattaunawa da manya-manyan mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya a faɗin tarayyar Najeriya na kawo ci gaba ta ɓangarori daban-daban. Manufar shirin ita ce matasa maza da mata su ɗauki izina daga wannan kyawawan ɗabi'u da gwagwarmaya da waɗannan manyan fitattun mutane suka sha a cikin wannan tarayya ta Najeriya. A wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu nake shiryawa kuma na gabatar. Wadda a yau alhamdulillahi Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa ya sa mun dace mun yi babban kamu da shugaba jagora a wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wadda ba bako ba ne a idonku da kuma kunnuwanku a kowane lokaci. Mai girma sanata.
To, jama'a assalamu alaikum.
Lalle kam al'umma za ta so ta ji cikakken ko kuma in ce takaitaccen tarihin mai girma sanata. Ma'ana wane ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, an haife ni a garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano. Kuma na soma karatuna a nan a makarantar mu a Kwankwaso. A lokacin nan akan ɗebi ɗalibai daga firamare ƙarama a kai ta babbar firamare wacce ake lokacin nan ta kwana, boarding school a Gwarzo, Gwarzo Local Government a halin yanzu. Kuma bayan na gama, na tafi makaranta ta sana'a, craft school a wancan lokaci. Kuma daga nan na zo Technical School Kano. Kuma na zo a Polytechnic Kaduna, na yi diploma da diploma ta biyu. Daga nan kuma na tafi Ingila, wanda na yi karatu a Middlesex Polytechnic, na yi karatu a Loughborough University of Technology, na yi karatu a Nottingham. Kuma har yanzu ma cikin yardar Allah na ci gaba da karatu a India, domin dai ba na son in zauna ƙwaƙwalwar ta zauna haka, duk da dai ga abubuwa ana ta yi na harkokin siyasa da waɗansu abubuwa. Amma dai kullum mutum yana ɗan motsa ƙwaƙwalwarsa, za ta fi inganci, za ta fi fahimtar abubuwa. Saboda haka yanzu ni ma ina yin program a Sharda University wacce take a India. Bayan wannan, na gama karatu na 1991, to na zo na shiga harkoki na siyasa, wanda shekarar 1992 Allah ya sa na zama ɗan majalisar tarayya, kuma na zama deputy speaker, mataimakin kakakin majalisa kenan na tarayya a wannan gari namu na Abuja. Bayan mun gama soja, ba kuma mun gama ba, sojoji sun zo sun tarwatsa mu. Shekara 1994 na shiga zaɓe a Kano, na zama ɗan majalisar tsarin mulki wanda aka yi 1994 zuwa 95, wanda shine a wannan lokaci aka fito da wannan kundin tsarin mulki da muke amfani da shi na 1999, wanda a lokacin da aka kafa kwamiti ya ɗan gyare-gyaren da zai yi. Amma dai yawancin abubuwan da muka yi a wannan lokaci 1994 zuwa da biyar shine kundinsa yake cikin tsarin mulki wanda muke amfani da shi yanzu. Kuma bayan mun bar tsarin mulki wannan taro 1995, mun shiga jam'iyyu da aka fito da su a wancan lokaci, lokacin Janar Sani Abacha, Na yi PDM wanda muka kafa tare da Janar Shehu Musa Yar'adua a cikin wannan tsari, cikin wannan taro, wanda ko ba a yi mata rijista ba, wanda da yawa daga cikinmu muka shiga ragowar biyar da aka yi wa rijista, shi na shiga jam'iyyar DPN a wannan lokaci. DPN Allah cikin ikonsa duk da ba ita ce gwamnati take so ba, amma mun tsaya mun mata aiki a jihar Kano, wanda da aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma National Assembly mu ne muka zo na ɗaya a jihar Kano. To bayan rasuwar Janar Shehu, shi Janar Abacha, to da aka kawo tsari na PDP, APP da sauran abubuwa jam'iyyu a lokacin nan, to shine muka shiga jam'iyyar PDP, kuma Allah cikin ikonsa na zama gwamna 1999 zuwa shekara ta 2003. Shekara 2003 hayaniya ta taso a jihar Kano, wanda a dimokuraɗiyya bai kamata ta taso ba, amma dai wannan ta sa sanadin na faɗi zaɓe. Amma Allah cikin ikonsa na zama ministan tsaro a shekara ta 2003 ɗin. To shekara ta 2007 lokacin Umar Musa, Allah ya ji ƙansa, na zama wakilin Arewa maso yamma a NDDC mai hedikwata a Port Harcourt. To wannan ita ma wannan guri da sanda na je wurinta wannan aiki, na fuskanci akwai matsaloli da yawa mutane ba su gane ba. Amma da ita wani guri wanda mutane masu tsafta bai kamata su zauna a nan ba. Wannan na yi shawara saboda ganin ta'adin da ake yi, na bar aiki. Na zo na gaya lokacin Jonathan ne, na gaya masa cewar gurin nan fa lalatacce ne. To bai ji daɗi ba, ya ta farfaɗan dai maganganu bai kamata ba, saboda a lokacin nan da ya kamata in kai mata takarda baya nan, sai na kai wa ofishin sakataren gwamnati, dama su suke kula da gurin. To 'yan jarida suka samu a nan, da ya gani ya ta faɗa cewar ai bai kamata a yi haka ba. Na ce to amma haka ɗin ne ai. A lokacin bana manta ya matsanta ya ce lallai sai na ba shi canji. Na ce to gurin da ni bana so, ai bai kamata a ce ni zan ba. Ya matsanta, na ce to a sa Faruku Iya, lokacin yana mana chairman na party, ya tafi. To watanni tsakanin shigarsa wannan guri, shi da kansa Jonathan ɗin da abin da nake gaya masa ya gani, aka zo aka rushe tsarin. Kuma har yanzu kaga gurin dai ya ƙi samun tsayawa, don na jin ma yanzu kamar kwamiti ne a gurin, ba shugabanni ne kamar inda doka ta nema ta tsara ba.
Kusan dai an gamsu da maganar taka kenan.
To kaga magana ta ta fito. Kuma in ba an zura ido sosai akan NDDC ba, guri ne kawai wanda mutane suke ɗiban kuɗaɗen al'umma suna ɓarna da su, kuma da yawa suna sha ba a yi musu komai. To bayan an yi wannan shekara ta 2011 na koma Kano. Allah ya sa muka yi nasara, kuma nasara wacce take ta alfahari. Domin bana manta a wannan lokaci saboda abubuwan da suka faru a baya, ba ma shiri da gwamnatin tarayya, ba mu da gwamnatin jiha a Kano, ba mu da ƙananan hukumomi. Saboda haka zaɓe ne wanda yake muke fitowa daga ƙauyukanmu mu zo mu haɗu a jam'iyyar PDP wacce muka faɗi ta da kuma deputy gwamna na ban canja ba, komai ban canja ba. Amma a lokacin nan mutanen jihar Kano sun samu dama sun gwada shekara 4n da muka yi da kuma shekara 8 wacce wanda ya karɓa a gona ya yi. To wannan su suka yanke wa kansu hukunci. Muka zo a wannan yanayi matasa maza da mata da 'yan kishin ƙasa, babu kuɗi a lokacin nan kamar wanda suke gwamnati, amma haka muka zo cikin yarda Allah muka yi nasara. To aikin da muka yi na wannan lokaci shekara 4n nan, ni kaina sai daga baya nake gani. Jiya nake buɗe waɗansu takardu a jihar Kano a shekara 4n nan, a kuɗi irin na da, a lantarki na ƙauye kurum da muka sa, mun sa sama da na biliyan 3. Mun yi garuruwa sama da 300 a wannan shekara 4. Banda gadoji inda duk wani gari yake a rufe wanda suke shan wahala ka ji komai na ta kada mutane ɗin nan. Duk sai da muka bi su muka yi musu gadoji, aka yi asibitoci, aka yi makarantu, aka yi tsare-tsare.
To ita ce shekara huɗu, takwas aka zo fa aka ɗora kan sikeli. To wannan cikin yardar Allah mutanen Kano suka zo suka yi zaɓe mu kuma suka ƙara zaɓe. Bayan mun yi wannan shekara ta 2015, kamar inda kowa ya sani, na yi takarar shugaban ƙasa, wanda aka yi ta aka yi firamare a Lagos lokacin Buhari ya zama ɗaya, na zo na biyu da sauran da 'yan takara da aka yi. Kuma bayan wannan na yi takarar sanata, Allah ya sa aka yi nasara. Muka zo sanat muka yi ta lafiya, muka gama lafiya. To kuma shekara ta 2019 ita ma na yi takarar shugaban ƙasa. To mutane da yawa musamman party sun nemi in tsaya a sanat. Amma na gaya musu na ce ba ni da sha'awa, kuma dai ya kamata kullum a ringa hutawa ana tunani. Domin shi tunani ya taimaka min a wannan shekara 8 da na yi. Na yi zauna na yi nazari me na yi daidai a jihar Kano shekara 4. Na gani, na yi tsarin yadda zan inganta yin. Me na yi ba daidai ba, ina kurakurai suke, na ga iya abin da zan iya gani. Kuma na ɗauki mataki a kashi na biyu domin a gyara. A tsarin siyasa kamar mu a guna a lokacin nan, kamar mutum ne ya mutu ya yi shekara 8 a ƙasa, to shi kenan sai ka dawo. To ka ga in ka je lahira ka ga yadda ake yin abubuwa, to ko da mutum mahaukaci ne in ya zo sai ba zai yi aikin 'yan wuta ba, sai na 'yan aljanna sai ya gyara.
Lallai kam zai gyara.
To saboda haka wannan sai ya ba mu dama hawa na biyun nan an shigo cikin tsari, an shirya sosai. Bana mantawa ran Lahadi aka rantsar da mu. Kafin Lahadi ta zo na zaɓi kwamishinoni na, na je na rantsar da 'yan majalisa sun kama aiki. Na kai musu wannan kwamishinoni na, sun screening, sun tattace su, sun dawo min da su hamma kafin ranar ta wuce. A kwana 7 na yi mitin na 'yan majalisa na kwamishinoni da ake yi a jihar Kano. Saboda an zo a cikin shiri ba ɓata lokaci, kawai magana ce ta abin da irin 'yan wasan nan suke cewa "On your marks, get set, go."
Ready.
To abin da muka yi kenan kuma Allah ya taimake mu muka yi ta aiki har ranar Alhamis wanka shegari za mu ba da mulki. Ran Alhamis Juma'a za a ba da mulki. Aiki muka yi har tsakar dare, har gari ya waye aka je aka yi handing over. Saboda haka mun gode Allah da ya ba mu rai da lafiya kuma ya ba mu dama ko muka yi amfani da damar ta hanyar da duka tafi dacewa, wanda wannan yana taimaka mana akan harkokin siyasar da muke yi a halin yanzu, na yadda mutane suka amfana, inda mutane suke farin ciki, suke jin daɗi da cewar an samu dama an yi abin da ya dace.
To, mai girma sanata kenan, tsohon gwamnan jihar Kano a karo kusan guda biyu da takaitaccen tarihinsa, domin idan da a ce ma iya tarihin kawai za a yi, wataƙila sai a kwana ana yi ba a kammala ba. To amma dai a taƙaice wannan ina jin ya gamsar da ku masu kallo da kuma sauraron mu. Sai dai yanzu kam mai girma sanata, ka yi gwamna a jihar Kano kamar yadda da bakinka yanzu ka faɗa, kuma jama'ar al'ummar Najeriya da ma duniya sun san haka domin sun shaida tabbas. Wadda kuma Kano nan ita ce kamar jihar da ta fi kowace jiha yawan al'umma a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ya ka fuskanci ƙalubale musamman kuma yadda aka san kamar Kano ɗin da jiha ce ta alfarma, wadda mutum ko da ya so aiki a yadda ake zato ba zai iya yin abin da ya dace ba. To akwai abubuwa da yawa wanda wataƙila sun ko in ce sun gabata kamar na rusau, wadda duk abu idan ya taho hanya ne misali gida ko da na wane ne ba a duba ba, ba a yi wannan alfarman ba. Me sirrin wannan? Tunda jama'a da yawa ko wanda suka gabata ba su iya yin haka ɗin ba.
To ita dai gwamnati ana yin ta ne domin ta kyautata wa al'umma, mutane su ji daɗi, mutane su samu nutsuwa, kowa ya addininsa, kowa ya sana'arsa, mutane su yi rayuwa irin da kowa yake son ya yi rayuwa, ma'ana rayuwa mai kyau a wannan tsari na dimokuraɗiyya. Dukkanin aikace-aikacen da muka yi mun yi la'akari da wannan. Dukkanin wasu mutane waɗanda suke da Wato kaya, musamman in ka ɗauka ta abin da kake faɗa wani rusau. Na farko tukuna dai ɓangaren gine-gine, abin da muka yi shine ran da muka fara tunanin karɓan gonaki muyi gine-gine ko irin birane da muka yi guda uku, Kwankwasiya, Amana da Bandirawo, wanda wasu abubuwa suka taso kwanakin nan, na ga ashe mun kashe biliyan 28.9, kusan dai biliyan 29 a wannan gidajen kurum. Kuma mu tsarinmu shine ba mu taɓa cin bashi. Shekara ta 8 ina gwamna, amma ban taɓa cin bashin wani mutum ko wani banki a gida ko wani banki a waje ba. Saboda na yarda cewar akwai isassun kuɗi a ƙasar nan, akwai isassun kuɗi a jiha, akwai isassun kuɗi a gwamnatin tarayya. In dai gwamna ko shugaban ƙasa zai zira ido a kan kuɗin da suke shigowa da suke fita, to kuɗin da muke da su ba wai ni zato nake ba, tunda na yi a lokatai daban-daban, na yi 1999 zuwa 2003, na tafi shekara 8 kafin in zo an ci bashi. Amma da na zo na biya bashin, sannan na bar gwamnati shekara ta 2003, ba nake bin bashin jihar Kano bashin kwabo ɗaya. Sannan muka zo shekara ta 2011, bayan shekara 8, na mun tarar da bashi wanda gwamnatin wannan lokaci ta cicciyo har da daloli miliyan 200 na kashe sauro da sauran abubuwa da sauran abubuwa na, amma a take na sa aka je aka fita daga ciki kuɗaɗen su duk muka biya su. Saboda haka kashi na biyu da zan fita ban bar gwamnatin jihar Kano da bashin ko naira ɗaya ba. To abin da ya shafi wannan rusau da kake magana, sai muka zo karɓar gona kama idan za mu yi, kuɗin da ake biya fa hekta, hekta ɗaya nawa za a baka ko eka ɗaya, sai da muka ninka sau 10. Saboda kai ma da za ka karɓi gonarka ka amfana, ba so ake kai a kore ka ko a tsiyata ka don kuma wasu su zo su amfana ba. Ko muka zo duk inda za mu yi gine-gine, yanzu misali akwai wani kogi da ake cewa na Jakara, shi ne ya keta cikin birnin Kano. Ni a matsayina na injiniyan ruwa, wannan da ni aka zauna aka yi design na yanda yake kogin nan za mu rufe shi. Gidaje da da suke a gurin nan, kowanne bango ya juya masa baya. Saboda haka muka zo muka sa manya-manyan pipe a gefe. Wannan manya-manyan pipe na gefe, duk ruwan da ya taho nan zai zo ya shiga. To saboda haka mun yi nisa ƙwarai da gaske, har mun je ma a kasuwar Kurmi, a nan muka bar aiki, amma nan kogi mun bayan mun rufe shi an gyara shi. Mutane suna nan suna ta bi, duk da ba mu kai sa kwalta ba. Burinmu shine duka a zagayo a fuskokin gidan su dawo su kalli wannan hanya a maimakon juyawa wannan kogi baya. A nan yara suke zama marasa gaskiya, suke shaye-shaye, suke ɗiban kayan mutane suna ɓoyewa, da sauro da wari da waye. To shi kansa wannan ya bani haske na Kano, inda za ka ga mutane suna cikin ƙunci a cikin lungu da ba wanda ya san da su, sai da muka buɗe su aka fito da su. Saboda haka duk wannan ninki 10 nan haka muka rinƙa biyan su. Mutane har Allah Allah suke yi aiki ya biyo ta jikin gidansu. Domin kai da za ka karɓi ɗan filinka ba yawa ko ɗan gininka ba yawa, in an baka kuɗi ka tafi can wani gari, wata unguwa a cikin birni, ka sai gidanka mai kyau, mai lafiya, mai iska a ciki, har ma ka sami ɗan canji a ciki. Haka dukkanin aikace-aikacen da muka yi, babu wani mutum da zai ce a'a, ai an rushe gidansa ba a biya shi hakkinsa ba, domin mu a gurinmu kowa namu ne. Wanda da yawa abubuwa a aikin gwamnati dole sai an kula sosai yadda yake za a kyautata wa mutane. Amma mutane masu alfarma, akwai gurare da yawa za ka zo ka yi aiki ba wai a matsayinka na Rabi'u Kwankwaso ba, a matsayinka na gwamna. Kamar yadda ka ce, in za hanya ta zo ta miƙe, in gidan mutum ya zo kai, za ka biya shi hakkinsa. Amma wasu za su ce su saboda su ne kada a rushe wannan gida nasu ko wani shago nasu ko wani abu. To wannan a nan tsari yake na hukunci yake aiki. Dole ka tsaya ka jajirce ka tabbatar da ka yi abin da ya dace domin al'umma su amfana.
Saboda haka gaskiya ne an yi rusau, amma kuma kowa an biya shi hakkinsa daidai gwargwado, saboda kuɗi ne na al'umma, kuɗi ne na kowa. Ba za ka ɗauka ka ce a'a ka buge wani wani abu domin wasu su zo su amfana ba.
Mai girma sanata, a kusan kai ne a tarayyar Najeriya gabaki ɗaya ka faro wani shiri wanda kusan al'ummar jihar Kano kam ta amfana ƙwarai da gaske, kamar yadda muke jin labari, kamar na ciyar da yaran nan 'yan makaranta, musamman 'yan firamare matakin farko. Me ya baka wannan tunanin har ka ga cewar wannan aiki ya dace a yi wasu wa'annan yaran wadda ba a taɓa yi ba a jihar Kano ko kuma a tarayyar Najeriya gabaki ɗaya?
Gaskiya haka ne, mu ne muka fara ci da yara 1999. Dukkanin makarantunmu na firamare mun ci da su. Dukkanin makarantunmu na firamare mun ba su uniform. Kowane yaro za mu ɗauke shi sai mun ba shi uniform guda biyu. Mun ɗauki malamai mun ilmantar da su. Mun ɗauki malamai musamman waɗanda ba su da grade 2, amma suke da grade 2 ba su da NCE, kuma an ce dokar ita ce sai kana da NCE. Sama da malami 20,000 muke da su. Muka ɗauki manyan makarantunmu na College of Education na jiha, College of Education na tarayya, jami'o'in da muke da su, muka ɗauki nauyinsu, muka bar musu albashinsu, suka tafi kuma suka je suka yi NCE ɗinsu. Kusan gabaki ɗayansu duk sun gama tuntuni, duk sun koma sun je sun ci gaba da aiki. Mun sai wa yara 'yan makaranta kayayyaki. Ina zaton waɗansu kayayyaki ma har yanzu suna nan saboda hotona a jiki, kuma mun sa hotona ne ba wai don na son a tallata ni ba, a'a, don kada a je a sayar. An rubuta hoto an ce kuma ba na sayarwa ba ne. Kwamfutoci waɗansu har yanzu suna nan a jihar Kano, wanda suke in an buɗe an yi tsari na musamman wanda yake hotuna na za su fito, kuma an nuna ba na sayarwa ba ne don waɗansu marasa kishi kan su kwashe su tafi su je su sayar. Mun buɗe makarantu ɗarurruka na firamare, na sakandare. Mun yi technical boarding mai kayan aiki mai komai guda 44, ɗaya a kowace local government. Mun buɗe, mun yi abin da ake cewa School for Islamic Studies, saboda mun yi doka mun hana yaron jihar Kano a ɗauke shi a tafi da shi wata makaranta allo a wata jihar. Mun yi doka domin mun hana, mu hana duk kowane yaro shigowa jihar Kano a matsayin almajiri, kuma mutane sun karɓa. Mun yi doka ta hana irin su wato bara ɗin nan a kan titi. Duk mutanenmu waɗanda suke suna da wata lalura, in lalura da za a koya maka sana'a ce a baka jari, mun yi. Kuma dukkanin ragowar da muka yi census ɗinsu muka samu yawansu, kowanne mun kai su local government, duk wata an sa musu allowance ana biyan su. Saboda haka mun sami tsari mai kyau wanda ya taimaka mana wajen harkar ilimi. Mun yi technical school. Ni na gaya ma na yi craft school, na yi technical school. Yayin da na je koma Kano shekara ta 2011, technical huɗu ce a Kano. Na yi craft school ta zama technical, na yi ɗaya ta ƙofar Nasarawa technical, sai kuma guda biyu. Amma kafin da mu bari sai da muka yi technical kowace kuma ta kai kamar kowace ɗaya daga cikin wannan guda 44, saboda yara su tafi su je su koyi sana'a. In ka duba duk sana'o'in nan da ake ta yi, waɗansu ma za ka ga daga maƙotanmu suke zuwa. Yaranmu ba sa shiga irin waɗannan makarantun da za su goge aikin gini, aikin kafinta, aikin lantarki, aikin fulamba, aikin ga ayyuka nan iri-iri yanzu irin su POP ɗin nan da gyaran rediyo, gyaran waya, gyaran waye, duka ga su nan wanda muka tsara wanda yara suke yi. A lokacin nan mun buɗe 22, kuma 22 suna cikin, ana cikin gine-ginensu saboda har da boarding da workshop da komai da komai. To amma gwamnati da ta shigo yanzu wannan ko ɗaya bata taɓa ba. Wani ma katako ne ake rafta a lokacin da muka bari, har yanzu katakon yana nan. Wata ma an gama ta gabaki ɗaya 100% amma ba a buɗe ta ba da sauransu. To duk wannan an yi domin a tabbatar da cewa yaranmu sun sami ilimi, saboda mu a Kwankwasiyya babban jarin tafiyarmu ita ce ilimi. In ka tambaye ni me za a yi ko ka tambayi ɗan Kwankwasiyya in mun samu gwamnati me za mu yi, sau uku in ka tambaya sau uku za mu gaya maka ilimi. Duk da yanzu harkar tsaro ta shigo kuma ilimin ba zai yiwu ba in babu tsaro. Saboda haka tsaro yanzu ya shigo cikin wannan ya tsarma, wanda shine abin da ya kamata a yi, musamman gwamnatin tarayya aikinta ne. Yanayi ya kai yanzu gwamnatocin jihohi ba wani abin da gwamnatin jiha za ta iya.
Yanzu gwamnatin tarayya ita ce ya kamata ta tsaya ta jajirce. Sojojinmu waɗanda na sani zarata ƙwarara masu daraja gogaggu a duk inda ka sani a Afirka ɗin nan, haka da kai sojan Najeriya, kowa so yake wata 'yar rigima ta tashi a kawo su. Amma yanzu ka ga abubuwa yanda suka zama, wanda iri na wanda muke muna cikin tsari abin da muke cewa extended family na soja, saboda zaman da muka yi da su. Abin da yake faruwa yanzu mamaki muke yi na me yake faruwa, wanda dukkanin wa'annan waɗanda suke daji ɗin nan yawanci a demokradiyya irin wannan za a iya samun su a zauna da su. Me yake damun ku? Abin da za a yi musu a yi musu ne. Abin da ba za a iya ba a gaya musu ba za a iya ba. A roƙi su bari, in ba su bari ba to aikin soja kenan. Za su je a ɗaɗɗauke su, a saka su guraren da ya kamata, jama'a su wataya. Ƙasa ba za ta zauna daga nan zuwa Kaduna kana ta rarrabi, kana ta addu'a Allah ya kai ka lafiya. Sau in ka je lafiya ka je sai ka je ka yi shashafa cewar Allah ya kawo ka lafiya. Ai wannan shekara ta 2021 kamata yayi a ce Najeriya ta wuce wannan. Muna da al'umma, muna da arzikin da yake aƙalla jini da dukiya na al'umma za a kare su. Kuma dole sai an sami tsari na gwamnati mai ƙwari wacce take duk irin wannan abubuwa za ta je ta yi. Da yawa daga cikin mutanen nan suna da ƙorafi, a saurare su. Amma maganar da ita ce, sojan Najeriya da na sani, na sama da na ƙasa da na ruwa, ai ba za ka haɗa su da waɗanda suke cikin daji ba yanzu, 'yan ta'adda. Dole ya kamata a tsaya a yi aiki. Muna jin labaru musamman irin su BBC ɗin nan, su Voice of America, ƙasashen waje, irin yadda ake yanzu irin su Shinkafi, su Ƙaura, su gurare a Katsina, su gurare a Sokoto. Mutane yanzu Nijar, na ji ana mutum 200,000 a wannan area ya tafi Nijar. Nijar?
Daga Najeriya.
Ɗan Najeriya ya shiga Nijar. Ina ce ina zauna ina zaman, ake cewa gudun hijira. Ai wannan abin mamaki ne ƙwarai da gaske. Kuma babu wani shugaba, babu wani wanda yake cikin aikin jami'in tsaro da zai iya fitowa ya kare wannan. Ai darajar mu ta wuce wannan. Ko ba mu yi komai ba, mutumin talaka wanda bai san ma shi me ake ne, bai ma gane ba fa rigiman mecece ne wai ni aka zo ana harbi na, rigiman mecece aka ƙone min gida, maganar mene wa wani aka hana ni zama. Kuma dama harkar hukuma kenan, kowa ya tsaya inda ya daidai da shi. Kana da arziki ka tsaya nan inda kake, kar ka je ka cutar da mara ƙarfi. In mara ƙarfi ya zo zai cutar da mara ƙarfi, ko mara ƙarfi zai cutar da mai ƙarfi, ya gaya masa ka tsaya nan. In ko ka ƙi, to shi ne fa aka yi wannan sojojin, kuma aka ba kowace gwamnati a duniya dama ta ɗauki irin wannan makamai, ba laifi ba ne, dama aikinsu ne dama. Saboda haka dama ce irin wannan gwamnati ta jawo al'umma ta yi magana, domin farko farkon matsala da gwamnati za ta samu shine a kafa gwamnati ya kasance mutane da yawa an share su. Saboda a gwamnati kana buƙatar 'yan jama'iyyarka, a gwamnati kana da buƙatar waɗanda ba sa jama'iyyarka. Ba sai lallai ka ba su minista ko ka ba su kwangila ko ka ba su, a'a, ka zaunar da su lafiya, ka jawo hankalinsu ga gwamnatin ma ai da su a ciki. To shine in kana da labari za su kama ka. Wannan mutane da suke ta yin wannan abubuwa, ai an san su. Waɗansu ma za ka ga manyan mutane sun tafi an sa kyamara suna zama da su. Akwai yaƙi da ake na insurgency, wannan aiki za a zo baka san mutum ba, baka san inda yake ba. Amma wannan mutanen an san su. In ka je duk ƙauyukan nan da ake ci za su gaya maka ai wane ne ɗan gidan wane, a guri kaza suke daji guri kaza, a dajin ma kowanne da dabarsa, kowanne da gurinsa kaza. Ai yaƙi ne wanda yake conventional irin wani sojojinmu ne fa a fahimta ta. Aka koyar da su yanda yake ga mutanen, ga gurin inda suke, ga inda suke fita, ga inda suke dawowa. Wannan abu ne wanda yake duk sanda na farka da safe, yawanci ina jin labaru da safe da yawa kafin in fita, ina samun baƙin ciki na jin talakawa, talaka shi ba ruwa yake da ake kai masa ba na sha. Jihohi da local government ba wani ruwa suke kai musu ba, ba wani wuta ai suke samu ba, ba wani asibiti na kirki ake kai musu ba. Amma rayuwar ma a Ce a gidanka za ka wayi gari ka je ka zauna ka ci abincinka. Abincin nan ga inda za ka je ka noma. Shekara in ta zo shi kenan ka kawo da kaka ka kawo amfaninka gida. Yanzu in ka yi noman ma ba za ka je ka ɗauka ba. Waɗansu guraren muna da labari har ma zuwa ake ma so mutanen nan su karɓi haraji. To wannan ba ɗan ta'adda.
Su 'yan ta'adda ɗin.
Wannan ba ƙaramin matsala ba ce wanda ya kamata duk wanda abubuwan da suka shafa su tsaya su jajirce su yi maganin wa'annan abubuwa domin ƙasa ta zauna lafiya.
Ci baya ba gaskiya. Mai girma sanata, na san inda za mu barka watakila da kamar yadda na faɗi a farkon shirin, ko da kwana za mu yi kana da abubuwan faɗa da yawa daga na tarihin naka da kuma abubuwan da suke faruwa. Ga tambayoyi da yawa wanda muka shirya za mu yi, musamman irin gina makarantar da kai, wani tunani ya sa aka yi, kuma gashi a yanzu sai al'umma suka ga cewa waɗannan abubuwan ya kake ji a zuciyarka na irin waɗannan abubuwa da kuma dai wasu abubuwa na daban muhimmai wadda mun tabbatar masu kallon mu da sauraron mu za su zo su gani kuma su ji. To amma saboda ƙarancin lokacin da na ga tun ɗazu ake ta ɗago mana hannu alamun cewar ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana, sai dai kuma mu roƙi mai girma sanata ya sake ba mu wata dama a mako na gaba don mu zo mu ƙara ci gaba domin mu ji waɗannan muhimman abubuwa da kuma shawarwari ma watakila wanda za a ba mu al'umma da kuma ita gwamnati, watakila ma har da su ma 'yan ta'addan da suke wannan ta'addanci ɗin, tunda su ma dai suna kalle-kalle kuma suna sauraron duk abubuwan da yake faruwa. To muna fata dai mai girma sanata zai ba mu wannan dama insha Allah.
Madalla jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dole ya bugin tsaye shirin namu a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeba ma shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi mai girma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano, muna yi masa godiya ƙwarai da gaske da ya ba mu wannan dama, duk daga jama'a tari masu tarin yawa suna jiran sa tun ɗazu, bayan dama kuma kusan dai cikin jama'an ne muka rarratsa har muka samu wannan 'yar dama da muka samu a wannan lokaci. Sai kuma su abokan aiki da suka tallafa har wannan shiri ya zo gare ku, irin su shi kamar Ashiru Shehu Kacako, Muhammad Sa'id, Dailami Mustapha, sai kuma Profesa Sani Lawan Malumfashi. Lalle kan ba za mu manta da shi ba domin shi ne ta kai komo har wannan dama ta samu muka samu ganawa da mai girma sanata ya kuma ba mu lokacin. Sai kuma Saifullahi Hassan wanda shi ne kamar ɗan jaridan gaban goshi shi mai girma sanata. Duk dai muna godiya. Ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.